Babban burin mahaifinmu shine ya ga mutum yana da haddar Ƙur'ani ko kuma yana da ilimi, ko da na zamani haka ko kuma na addini. Abin da na so in zama ko kuma babanmu ya so in zama ban zama ba, to ina son ɗana ya zama. Shine babban burina.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu masu kallon mu, ni ne naku Nasiru Rabiu, a kamar yadda kuka sani, wanda yake gabatar da shirin Arewa Talent Show. Yau muna tare da jarumi wanda kuka daɗe kuna jira ku gani a wannan shiri namu mai albarka, wato Garzali Miko. Muna maka maraba da shirin Arewa Talent Show.
To, Arewa Talent Show, mu alaikum assalam. Kuma muna yi wa mai gidanmu, ko kuma mu ce abokin harka, fatan alkhairi.
Sai ga masoyanka suna yawan mentioning din sunanka a duk lokacin da muka yi posting muka cewa kuke so a kawo muku. Kuma na san suna da abubuwa da dama da suke so su ji daga gare ka. 'Yan tambayoyinmu kaɗan ne, ba su da yawa, kuma na san Allah ya da za ka samu damar amsawa duka. Tambaya ta farko shine, muna so ka gabatar da cikakken sunanka, duk da dai na san cewa da yawa sun sani, amma dai kullum ana ƙara masoya da kuma mutane a cikin rayuwa.
To, da farko dai, kamar yadda masoyanmu suka sani, sunana Garzali Mika'ilu, wanda aka fi sani da Garzali Miko. Kuma an haife ni a Ringim Local Government, Jigawa State. Kaga kusan zan ce an haife ni a Kano ne.
Ashe namu ne.
Sannan kuma na yi firamare a Kano, na yi secondary a Kano, na yi Kano Poly, inda na yi tun daga matakin pre-ND na samu na ɗan yar diploma ta a Kano Poly.
Masha Allah, diploma Kano Poly ai ba yar diploma ba ce. Don tafi digirin wata university din wallahi, saboda kafin ka karɓi diploma a Kano Poly, wallahi sai ka gane shayi ruwa ne. Duk wanda ya Kano Poly ya tabbatar da wannan maganar da nake faɗa. Diploma Kano Poly ai ba wasa ba ce, ko wanda ya management ko wanda ya yi a School of Technology. Tunda ni ma student ne na Kano Poly. Ni ma atan da yawwa duka. Ai misali kaga akwai management, akwai matan fada, akwai gwarzoma, akwai Rano. So tana da reshe da yawa, kuma alhamdulillah ana karatu, ana ƙoƙari. Masha Allah, Malam Garzali, a yaya ka tsinci kanka a acting? Na san akwai gwagwarmaya da aka yi sosai kafin ka fara acting. Za mu so mu ɗan ji labari kaɗan.
To, gaskiya dai ni ba acting na fara ba. Kaga wannan fitilun da kake gani suna haska ni, su na fara koya. Ko kuma in ce tun daga matakin welfare, ma'ana mai kula da harkar abinci a location, har na zo na fara light, nake ba da fitilu, sannan na zo na zama gaffer. Abin da ake nufi da gaffer shine yaran da suke haɗa fitilun, sai dai in gaya musu yadda za a yi, duk suna ƙasa na da su da su sound operator, ma'ana mai ɗan ɗaga boom mic, duk field ɗina ne. Daga nan kuma sai na fara waƙa. To ina ɗan yin waƙa, ina acting, sai kuma Allah ya sa kowane ɓangare sai Allah ya sa musu albarka. Kusan abu biyu ake, a ɗan taɓa waƙa kuma a ɗan yi acting. Duk wanda ya samu ana taɓa.
Kana ɗaya daga cikin wanda ya kawo zamani a waƙoƙin fina-finan Hausa, musamman irin waƙa wadda ta zama na irin ba a cikin fim ba. Kawai ana ƙirƙirar ta ne a yi waƙa, kuma kai kake yi da kanka, sannan kai videos. Kusan bidiyoyinka sun yi shuhura sosai 100%. Akwai irin bidiyoyinka da suka tafi viral sosai yadda ya kamata. Yaya kai a wannan lokacin, kuma wani irin farin ciki ka riƙa yi na yadda ake riƙa samun alkhairai a wannan time ɗin?
To, hakikanin gaskiya, akwai dalilin da ya sa na fara yin waƙa, shine akwai wani fim ɗina da na yi mai suna Hasashe. Sai ya zama na cewa kusan ni da Ali Nuhu ne jaruman fim ɗin, to kuma ni ne kamar saurayi a ciki. Sai na yi waƙar. To da na ga waƙa ta karɓu a fim ɗin, ta sami viewers ɗin da su kansu manyan jaruman suna samu, sai kawai talent ya zo min, why not to riƙa yin waƙa kawai ita kaɗai ma. To akwai mai gida na Sunusi Oscar Fafotu, sai nake gaya masa, sai yake cewa to ai ana gaya muku kaza da irin dai wannan abun haka. To sai muka fara mu da su wani ana ce masa Musubahu aka an fara. Mu ɗan je Abuja mu yi waƙoƙi, kawai sai abin ya ɗau salo. Sai mutane suka gano cewa za ma ka iya yin waƙa ba sai a fim ba. To sai Allah ya sa wa abin albarka dai, muka ɗau layin, kuma sai layin Allah ya sa masa albarka, gashi nan ana ta fama har yanzu.
Masha Allah. A wannan lokacin da ake waƙoƙin nan, Kusan alhamdulillah, kamar yadda na faɗa a farko, an samu nasara. Amma menene irin ƙalubalen da kuka riƙa samu? Kuna samun matsalar location, irin kamar kun je kuna aiki, kamar irin wasu wuraren za ka kan titi ne ko gaban gida, irin wani ya zo ya gaya muku wata magana mara daɗi haka?
Ito ka san a lokacin kusan duk ba ma a fim, kuma inda muke zuwa Abuja muke zuwa mostly. Ita kuma Abuja koma me za ka yi ba ruwan wani da kai. Gardens ɗin da muke amfani da su da joint joint na Abuja da rana ba jama'a. Mu kuma yawancin waƙoƙinmu da rana ne, exterior ne ba interior ba. To ba ma samun tsangwama wajen ba da abin, amma dai sai dai kuɗi ne ba mu da isasshe a lokacin. Mu muke daurewa ko da ƙara-ƙara a abin, sai kuma abin ya ke ɗan burge mutane, sai a ɗan gayyace mu biki. A nan muke ɗan samun kuɗin shiga da zai ƙara sa gobe mu. Amma ƙalubale kawai dai da za a ce shine bai wuce kai kana yin abu jama'a sun san ka ba, kuma kai ga matakin da kake so ka kai ba ka samun abin da kake so ka kai. Ka gane ma'anar irin kamar a ce abin da nake so in gaya maka, muna yin abin an san mu in mun taho, amma ba mu da kuɗi. Ka san shine babban ƙalubale. A lokacin ba ma samun kuɗi amma muna da viewers. In mun taho an san abin ana so, amma kuma ba ma samun kuɗi.
A wannan lokacin abin yana buƙatar support sosai yadda ya kamata.
Yana buƙatar support sosai kuma.
Shine za a riƙa kawowa back to back.
Eh.
A kwatsam sai muka ganka a cikin Gidan Sarauta, kuma ka taka role sosai, ka taka role a 100%. Hakan ya ƙara maka soyayya daga gurin masoyanka. Lokacin da ka samu script ɗin Gidan Sarauta ya zama na akwai ka a ciki, yaya ka ji a wannan lokacin? Kuma lokacin da aka fara ɗaukan shirin, misali tun daga season 1, season 2, irin yaya ka ji? Wani sako kake so ka ba wa masu kallo, musamman yanzu da kuke ɗaukan season 3, akwai a lot of abubuwa da aka ƙara wanda ya ƙara wa labarin kyau da kuma irin abubuwan da za su iya gani a kai. Me za ka ce akan wannan?
To, hakikanin gaskiya lokacin da za a yi Gidan Sarauta, shi Gidan Sarauta an so a yi shi baya shekara 10 ma da suka wuce a masana'antar fim. Domin da fim ne, script ɗin ya daɗe, shi kansa Mai Shadda Allah ne dai rabansa ne zai yi. Amma script ne na Aminu Saira wajen shekara 10 a fim. Don an sha sa irin sa date ɗin fim ɗin Ali Nuhu ne da Adam A. Zango, abin da muke da ni da Umar. Za a yi ba za a yi ba, to har Allah ya sa akwai wani ana ce masa Sani Rambo. In dai producer ne kai a Kannywood ka san Sani Rambo. Fim ɗinsa ne ya so ya yi tun lokacin da ake yayin irin su ga duhu ga haske, to Allah bai za a yi ba. To shi kuma Mai Shadda wani mutum ne wanda duk lokacin da yake so ya abu yana so ya abu da gaske tanjabal. Ya daɗe yana bin script ɗin kawai kamar wasa, kawai sai Allah ya sa dai abin ya zo hannunsa. Sai ya ga kuma shi me ya kamata ya bari ya buɗa shi ya mai da shi series. To kusan muna yin tafiya, akwai wata tafiya da muka yi ta tatin tatin ta siyasa. Kawai yana so yana dai ta casting ɗinsa, kawai sai kalle ne ya ce zai sani ma. Eh, na ji daɗi saboda ita kanta tatin tatin ɗin ma shi ya kai ni. Kuma mutum ne wanda shi in yana ƙaunar ka kawai koma me in ya ɗauko zai ci. Yana ƙaunata, duk abin da Mai Shadda ya ɗauko ko talla ko wani abu yana so ya sani. To amma ko lokacin da aka zo aka ce za a yi Gidan Sarauta, ban ji irin sabon abu irin a raina in ji wani abu irin, saboda ai a masana'antar fim nake ni. Kawai abin da na sani a masana'antar fim komai ma zai iya samu na, kuma rashin komai ma zai iya samu na. Amma dai daɗin da na ji, na ji daɗi sosai domin mutum ya ɗauko irin wannan abu babba haka, kuma kuna tare akwai irin ka dubu wanda suka fi ka, wasu ba su kai ka ba, ya sa ka, za ka ji daɗi sosai. Eh, amma kawai dai Gidan Sarauta wani labari ne gaskiya wanda ni kaina ya taimaka min wajen wasu abubuwa da nake gani, musamman saƙonni a wayata, domin yakan nuna min kamar ma nema yake danne wasu abubuwa na waƙata, ka gane? Wanda da irin maybe ko chatting ake mun ko wani abu za a tambaye ni waƙa kaza waƙa, ka gane?
Saboda ƙarfin labarin.
Sai dai a tambaye ni Gidan Sarauta, Gidan Sarauta. To wannan abin sai nake ganin girman fim ɗin da kuma yadda mutane suka karɓa. Gaskiya na yi matuƙar farin ciki sosai, kuma ina jin daɗin yadda mutane suke kallon abun.
Alhamdulillah. To kafin mu fita daga wannan topic ɗin, me za ka iya ce musu akan Gidan Sarauta season 3, kuma wani irin albishir zai zo da shi?
To jama'a, albishirin da za mu ba ku shine ku tara ƙarfe 8:30 a YouTube channel ɗin Mai Shadda Global. Sannan ƙarfe 9 daidai a kuma Arewa 24. Akwai abubuwa da yawa don gaskiya ba a fara komai ba.
Masu kallon mu, muna tare da fitaccen jarumin nan kuma mawaƙi wanda yana ɗaya daga cikin wanda suka kawo zamani, wato yin waƙa ba tare da a cikin fim ba. Kuma duk wanda yake kallon waƙoƙi na wasan Hausa ya san Garzali Miko ba baƙo ba ne ba, a mutum ne da ya tashi wanda yake rawa da jikinsa sosai. Dan yanzu maganar rawa zan yi. Ya aka yi ka koyi irin rawan nan da kake yi ne da jikinka sosai kake yin ta da gaske? Kana da wani wanda yake koya ma ne ko kuma kai kake ƙirƙirowa?
Ka san ita rawa kamar kuma in ce duk wani abu na yarinta ne, style ne. Wani za ga in aka taso a rayuwa wani bal ya iya, wani rawa ya iya, wani talent ɗinsa ma a wani ko kwamfuta, kowa da talent ɗinsa. To mu style ɗinmu gaskiya tun lokacin da muna yara mukan yi bal, mukan yi rawa. Yanzu idan muka je fili ma muna bal ma za ka ce a wane ya aka yi haka ya iya bal kuma kamar ba zai iya ba. Dan mun yi bal irin muna yara a makaranta kuma mun yi irin yawon rawa. Ba wani ne ya koya mun ba, ban taɓa ma ni irin yawon da ake irin na gidajen rawa ba, ni ban yi ba. Kawai dai unguwa ce, saboda yanzu ko social media ka duba yadda 'yan gari suka iya rawa, wallahi 'yan rawa ma ba su iya rawa ba. Abin ya zama styles, wani kowa in ya taso a rayuwa akwai abin da yake birge. Eh, wani rawar yake so ya yi, wani ko ka gane dai abin da nake nufi. Yawwa.
Na gane. To masha Allah. Idan Allah ya baka nasara a cikin sana'ar acting nan da kamar shekara 5 zuwa 10, menene babban burinka a rayuwarka?
Gaskiya babban burina a rayuwata shine akwai wasu buri da nake da su a rayuwata guda uku wanda su 'yan gidanmu suna da wannan burin a kaina, sai kuma Allah ya ban zama ba. Allah ya ji kan mahaifina, babu abin da ya fi so a rayuwarsa ta duniya, yana so na mu 16 ne a gurin mahaifina. Amma shi babban burin mahaifinmu shine ya ga mutum yana da haddar Ƙur'ani ko kuma yana da ilimi ko da na zamani haka ko kuma na addini. Akwai ƙannenmu, akwai ko kuma in ce yayinmu wanda aka so su yi wannan abun ba su yi ba, amma a cikin 16n nan kusan mutum 10 akwai masu hadda, akwai kuma masu ilimi na addini na boko sosai. Dan akwai wanda yanzu ma kusan ya kusa zama profesa. Dakta ne, yana ta rubuce-rubuce, shine kamar yayanmu na uku. To ni ina da buri gaskiya yadda ban abin da na so in zama ko kuma babanmu ya so in zama ban zama ba. To ina son ɗana ya zama. Shine babban burina. Sannan ya bacin ya haddace Alƙur'ani ya zama ina irin mutumin nan da za ka gan shi a cikin al'umma mai wanda yake da mahimmanci.
Ɗanka ya zama ya haddace Alkur'ani. Islamic scholar ko kuma dai kawai ya zama dai scholar dai.
Eh, yana da ina so yaro na ya zama yana da mahimmanci a cikin al'umma. Mahimmanci ko ta fannin addini ko ta fannin ya danganta dai wani abu dai da zai ba wa al'umma gudunmawa wadda ni haka na so na yi.
Kana so ya zama humanitarian.
Eh, a cikin
Ya zama ko da yaushe yana cikin mutane.
ko yau ko ɗan siyasa aka ce zai zama, ni in dai zai ba da gudunmawa ni zan so. Ko sana'ar da nake yi ta fim in dai zai ba da gudunmawa ta fuskar taimakawa al'umma zan so ya zama. Abin da wani burina ne wanda na so na zama ko kuma nake so za ta iya yiwuwa ni Allah ya sa in zama ɗin ma ko a gaba. Amma dai ko da ban zama ba ina da wannan burin.
Allah ya ba da nasara.
Abu na biyu, ina son a ce yau kamar yadda na yi aure shekara ta 3, ina son yadda na taso na ga babana da mamana kawai mutuwa ce ta raba, haka nake so. Ka san akwai mutanen da za ka an yi aure an haihu, ka ga wasu yaran yau babar wane ba a auren an zauna ba. Ina so a ce a rayuwata ina tare da matata irin duk abin da za ta yi min ko kuma in ce tana min ɗin ma, amma ina daurewa ni ban san irin na fi so komai ya zama tarihi, ba na son eh, eh, sannan kuma ba na son na rayu da mace biyu, shine mataki na uku.
Har ku mutu. Eh, kai ma a ce ka taɓa rabuwa da mace. Eh, ba ka son a ce ka taɓa rabuwa da mace irin ana nuna ta ana wannan matarka ce kai ma. A
Na fi so in rayu da mace ɗaya a duniya har na koma ga Allah.
a a a a a a wallahi ta ci gida.
Ka san kowa ɗan adam da life da style ɗinsa. Eh, to ai ba haka ba ne wallahi.
Wallahi kin ci gida wallahi. Wallahi a wallahi na sara mata wallahi. Wallahi ta ci gida.
Ya kamata ka tambaye ni dalili.
Amma me dalili?
Dalilin da yasa nake son na rayu da mace ɗaya, babanmu matansa huɗu. Wani lokacin idan ba irin da sallah aka je gida za a yi taron family ba, nakan manta da ɗan can ɗakin ɗan uwana ne. 'Yan ɗakinmu ne bana iya manta da su a rayuwata.
Wannan mutum 16n da kai magana iya 'yan ɗakin ku ne ko kuma janaral gidan?
Eh, 'yan ɗakinmu mu huɗu ne.
Na gane.
Amma huɗun nan sukan zama jini na, bana iya irin nakan jin su a raina bana mantawa da su.
Eh.
Amma shauran wani ma in ba waya yayi mun ba nakan mantawa. Gashi dai babanmu ɗaya tsatson mu ɗaya. Saboda me ba babanmu ɗaya ba babanmu ɗaya nakan mantawa. To wannan abun ne bana son ne wa 'ya'yana wannan taban. Ni shine dalili, ba wai dan na auri ba ne ni.
Kana so dai ya zamana cewa kansu ɗaya.
Kawai 'ya'yana kawai uwarsu ɗaya, Eh, ni kawai ka san kowa da lifestyle ɗinsa.
Eh, uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya. Babu wani tashin
To ni ina son wannan abun a rayuwata.
To wallahi dai duk da haka dai hajiya dai ki Allah ya taimake ki dai kin yi dace. Wallahi rabo ne, rabo ne wallahi.
Amma ban sani ba nan gaba.
A'a, ai ko magana ta ƙare ai.
To Allah ya ba mu nasara.
To, alhamdulillah, kamar yadda kuka sani, kowane ɗan adam yana da burukan da yake so ya cimma a rayuwarsa, kuma duk wanda ya ji wannan burin nasa, buri ne da zai masa fatan alkhairi, wanda insha Allah alfarma annabi Muhammadu Rasulullahi ba za ka koma ga Allah ba sai Allah ya cika maka wannan burukan naka gaba ɗaya. Babban abin da ya burge ni shine da na ji kai magana akan hadda ta karatun Alkur'ani. Duk wani musulmi hakika yana da buri a ce in shi bai samu dama, domin ka san baiwa ce da kuma rabo. Shi hadda Alkur'ani ba kowa Allah yake ba ba. Shi yasa za ka ga ranar da aka yi sauka Alkur'ani, wanda ya zama kamar shine jagoran ba da allo, za ka ji yana cewa ku sani Allah ya zaɓe ku ya ba ku Alkur'ani ba don kun fi kowa ba. Kada ku yi wasa, ku kiyaye abin da kuka ji, abin da kuka koya, abin da kuka riƙe. Saboda duk mutumin da ya haddace Alkur'ani ana sa ran yana duk sanda yake karantawa yana jin me yake faɗa da wannan ayar da yake faɗa, saboda larabci ne. To kaga waɗanda suka haddace Alkur'ani, ku ƙara dagewa sosai kuma ku ci gaba da aiki da shi. To alhamdulillah, kamar yadda kuka sani, mun kusan zuwa ƙarshen wannan tattaunawa tamu da fitaccen jarumi. Amma kafin dai mu rufe, ɗazu ka yi magana akan Mai Shadda. Dukkanin nasarar da mutum ya samu a rayuwa yana da wasu mutane, wani zai taimake ka from the process lokacin da kake tasowa, wani kuma sai ka gama abin ka je 99%, idan bai sa maka hannu a ciki ba, ba wai za ka rushe ba ne ba, amma step ɗin da kake so ka kai ba za ka kai ba. Al'adar wannan shirin shine muna bawa duk wanda muka gayyata dama ya faɗi mutum biyar a cikin mutanen da suka taimake shi a rayuwa, kawa daga yarinta ko makaranta ko wani abu da kuma business ɗin da yake a yanzu. Mun baka dama ka zaƙulo mutum biyar da suka taka rawar gani a cikin rayuwarka tun daga kan mahaifa har zuwa kan wayanda aka yi mu'amala, aboki ko mata ko wani abu. Ka yabe su, ka faɗi sunansu, ka faɗi 'yan kalamai kaɗan a cikin abin da suka yi mana alkhairi, domin su ma in sun ji su ji daɗi su ƙara ƙaimi akan abin da suka yi.
Mutanen da suka taimake ni suna da dama, kuma ka san dole a cikin mutanen da suka taimake ka, dole kamar yadda kai magana, akwai wasu mutane da za ka iya faɗar su suna da muhimmanci. Akwai Ali Nuhu, ya matuƙar bani gudunmawa a harkar rayuwata, domin duk mutumin da ya taimake ka ta fannin taimaka ma wajen ya za a yi kai ilimi, wannan mutumin yana da muhimmanci sosai. Wannan lokacin da nake gaya maka ina zuwa makaranta, kai dai ka san rayuwar makaranta, Ali Nuhu yana taimako na sosai a wannan lokacin, kuma na yi matuƙar jin daɗi. Wannan abun ne yasa ba na iya manta da irin wannan taimakon da ya mun, saboda duk wanda ya taimake ka ta fannin ilimi kamar ya taimake ka ta fannin rayuwa ne, shi kuma wani abu ne wanda iyayenka ne kaɗai suke iya ma. Akwai, kamar yadda kai magana, akwai Sunusi Oscar. Ita kanta matakin da nake ciki na nasara akan masana'antar Kannywood, Oscar ya bani gudunmawa matuƙa. Wannan gudunmawar da ya bani ce yasa duk inda na je ko a gaban waye bana iya ba ɓoyewa, ina bayyana shi a matsayin wani mutum da ya bani gudunmawa a rayuwata ta masana'antar Kannywood. Akwai, kamar yadda kai magana, Mai Shadda ya bani batun gudunmawar da ba zan iya sa shi a na ɗaya ba ne, ba wai kuma ba zan iya sa shi a na ɗaya ba ne, saboda wa'ancan mutanen tunanina ne bai kai ko kuma ilimina ne bai kai a cikin mutum ukun nan ba zan iya ba kowa na ɗaya ba, sai dai in jero su a wasu mutane da suke da muhimmanci. Ali Nuhu ya taimake ni ta ɓangaren yadda zan zama mutum, domin ilimi shine ginshiƙi.
Gaskiya ne.
Oscar ya taimake ni ta yadda zan zama wani abu a masana'antar Kannywood da shi nake alfahari a yanzu. Abin da na samu a Kannywood shine ɗaukaka.
Masha Allah.
Idan ka samu ɗaukaka, akwai wasu matakai da kake so Allah ya baka, maybe gida, mota, aure, ka tafi Makka, kai iyayenka, ka taimaki iyayenka. Na same su albarkacin Mai Shadda.
Alhamdulillah.
Albarkacin Mai Shadda na yi gida. Ya ja ni wata ƙungiya ta tatin tatin. Na samu kuɗin da ban taɓa samu a rayuwata ba, don ba magana ake ta ɗaruruwa ba, ta miliyoyi ake. Na samu kuɗin da na yi gida albarkacinsa sosai.
Naka na kanka. Alhamdulillah.
Ina alfahari da wannan abu. Idan na kalle shi yana iya yin abin da ban ji daɗi ba, amma in na tuna wannan abun Kaga su wancan na rayu da su na zama mutum, amma akwai wani abu da shi kuma yanzu a rayuwata nake iya kallo na ji daɗi albarkacin wannan. Kaga a cikinsu ba zan iya cewa ga ka gane?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Na hudunsu kuma shine Abdul Ahmad. Abdul Ahmad a tafiyar YBN ya bani gudunmawa domin yakan me ake cewa baya bambanta ni da mutanen da suka fi ni ma. Ya taimaka min.
Masha Allah.
Na samu kuɗaɗe irin kuɗin shiga wanda na taimaki rayuwata a wannan lokacin. Na yi matuƙar jin daɗi ƙwarai da gaske. Sai abokanai na irin su Naziru ɗan Hajiya, mutane ne wanda suke taimako na da guminsu da gudunmawarsu, irin su Bilal M Nasir, wato Bilal dai da ka sani wanda muke tare da shi.
Eh.
Akwai kuma wani babban amini na wanda ya guje ni ko kuma in ce ɓacin rai ne na rayuwa, amma shi kuma ya mun wani abu wanda a rayuwa neman sa ma nake yi, saboda ina tunanin yanzu na samu damar da ya kamata ni kuma in taimaka mai, amma neman sa nake na rasa inda zan gan shi. Ana ce masa Kamsusu Umar, wani jarumi ne wanda muka yi fim ɗin Ina da Mata.
A yawwa, wallahi zan tambaye ka ni ma.
Eh,
Na daina ganin fim ɗin, na daina ganin sa kwata-kwata, na daina ganin sa a kasuwa.
na ganin sa wallahi guduwa yayi, wai ya tafi neman kuɗi, muka neme shi muka rasa. Yana da matuƙar muhimmanci a rayuwata wannan sosai.
A'a, kuma ya iya acting wannan Ina da Mata ɗin nan ya kama mutane sosai saboda ka san kai haƙuri na katse ka kana magana, ni ma masoyinsa ne wallahi.
Eh, to
Saboda yadda yake yaudara a cikin fim ɗin.
gaskiya ne. To wallahi yana da matuƙar muhimmanci sosai a gurina wannan.
Allahu akbar. Allah ya dawo da shi lafiya.
Amin ya Allah.
Allah ya dawo da shi lafiya.
Abokina ne sosai. Abokina ne sosai. Ya bani gudunmawa, gudunmawar da ya bani kuma wata gudunmawa ce wadda dai kawai ka bari.
Masha Allah.
Amma dai kan na bar duniya sai na rama masa abin da ya mun.
Allah ya baka iko.
Amin ya Allah, saboda a irin gudunmawar da ya bani, shi matan ma da na aura, matata da na aura, duk abokanai da muka rayu da shi, da shi muke zuwa zance. Kuma ba Kano ba, Kaduna, ka tafi Kaduna, ka gane ai, da shi muke zuwa. Hatta kayan aure da za mu haɗa ma wallahi a gidan matarsa muka haɗa. Ya bani gudunmawa fa wannan mutumin. Sai muka ɗan samu saɓani, ka san abokanai. Daga nan kuma kawai saboda shi irin ƙaunar da yake min, ya ji tunda baya shiri da ni kawai ya ma barka ni, tun yana ganin kamar albarkaci na yau. Wannan abin ya dame ni. Kwanakin baya dai an zo na je gidansa aka ce wai su ma an ce yana Libya. Me ya haɗa Kamsusu da wata Libya? Amma duk ranar da ya dawo zan sa a kama shi. Ba zai koma ba.
Saboda kai ya koma.
Eh, ba zai koma ba insha Allah.
Eh, insha Allah.
Yawwa.
To na san wannan saƙon naka in Allah ya da duk inda Kamsusu yake zai iske shi. Kuma in Allah ya da sanadiyyar wannan saƙo da za a tura, Kamsusu zai dawo Najeriya. 'Yan Najeriya suna son ka, muna son ka, Garzali Miko naka yana son ka, yana kuma kewarka sosai 100% da shi da masoyanka gaba ɗaya. Dan ba kai kaɗai ba ne ba. Na san akwai ire-irenka da yawa da suke buƙatar sa yanzu. Alhamdulillah. Garzali, kafin mu rufe ban sani ba ko akwai wani saƙo da kake so ka tura wa masoyanka, musamman a ganin sun ce kwana biyu ka daɗe ba kai musu irin waƙoƙin da ka saba ba su ba.
To masoyan mu dai gaskiya abin da ya sa kuka ba ma irin wannan waƙoƙin yanzu, akwai waƙoƙin ne sun zama sai aka yi standard.
Menene shirinka?
Wancan yadda muke zuwa da mu ebi jama'a, mu ebi gadin mu je mu, yanzu babu wannan. Waƙa abin da take so kuɗi. Mu da aka san mu, mu muka fara waƙa, jama'a suka fara kwaikwaya. Idan yau aka gani na yanki titi ina waƙa, na ci baya. Ni kuma da daina waƙar da ba za ta fita kowa ba ko kuma ba za ta kai ta kowa ba, gara in haƙura ban ba. Domin gaskiya ba zai yiwu a ce ni na kawo style ɗin da wasu suka kwaikwaya kuma yau suna iya yin abin da ni ba zan ba. Waƙa tana son kuɗi gaskiya. Dan yanzu aƙalla ba a ƙasar ba in za ka yi waƙa guda ɗaya, ƙaramin budget shine duk waƙa ɗaya ka kashe mata miliyan 1.5, shine ƙaramin budget. Wadda ko da odiyon bai yi daɗi ba jama'a sai sun kalli wannan bidiyon.
Saboda yadda aka yi production ɗin.
Yadda aka yi production ɗin. To kuma sai da kuɗi. Ku kuma masoyan mu kullum so kuke mu kawo muku abu, ku kuma ba ku ba da kuɗi. Shi ne ai. Yanzu akwai wani mai sunansa, wata jaruman mu ko sai ta posting a Instagram ne ko me, ta ce da Allah tana son duk masoyanta kowa ya sa mata wanki 1,000.
1,000.
Comment ɗin in ka je kai bi gani ake kamar ƙare mata tai. Da muka haɗu da ita a gidan ɗan Asabe a Zuro, da na kalla alert ɗinta an turo mata 1,000 ɗan ka san mutum nawa ne suka turo mata 1,000?
A.
Mutum 600,000 da wani abu ne suka tura mata 1,000
Allahu akbar, Allahu akbar.
a lokacin. Saboda Opay ta ce kawai a sa mata. Kai kana ganin a cikin arzikin da Allah ya wa mutum a masoya, ko dan mutum ya buɗe Opay ɗinsa ko ya ga akawo ya tura ma 1,000.
Ba zai ji komai ba ko? To idan masoyanka na TikTok da Facebook da waye za su tura ma 1,000, ni yanzu masoyana za su tura mun 1,000, zan samu miliyan 10 yau.
Kuma kaga za a yi production na ban mamaki.
Na ban mamaki, 1,000. Ka gane me nake nufi? Kawai ka ce masoyanka duka na wannan cycle din, TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, sauran platform ɗinka, kawai ka ce a tura maka dubu
To amma a kwanakin baya ma ai kaga jarumi Davido ai ya irin wannan abun.
Su za su yi. Ka san me yasa?
Kuma shi ba a zage shi ba, ba a ce mai kala ba, kuma mutane sun tura kuɗi da kyau.
Duk lokacin da ka ce kana neman wani abu a gurin masoyanka, mu a nan arewa, to mu gani suke ta ƙare maka ko ƙasƙanci ne. Wuce su masoyan naka idan babu kai, kai waye kai?
Gaskiya ne.
Mutum ne yake son ka, to baya wai su masoyan ma su a tunaninsa ta ina ma mutum yake samun kuɗin? Ya kamata ma su fahimta a ina kake samun kuɗi. Yanzu kamar Gidan Sarauta ana iya yi ana samun miliyan 100 misali.
Na.
Nawa ta wace ce miliyan 100? Ta mai fim ɗin ce. Amma masoyin ka gani yake a kuna fim kuna samun kuɗi, ba sa gane fim ɗin wane, fim ɗin wane ba fa naka ba ne. Kai ma ba mamaki zuwa kai leburanci aka sallame ka a ciki.
Musamman tun da ana ɗaukan watanni gurin production, ba maki ma kuɗin kafin ka baro gurin ma.
To. To ba sa gane ko waƙa ce akwai producer mai waƙa, akwai director, da mu jarumai kiran mu ake a sallame mu. Maybe source income ɗinka na samun kuɗi da a waje a matsayinka na jarumi biki ne ko show. Mu a arewa ma ba a iya yin show ɗin da za a baka miliyan 1. Ba a yi, sai dai biki. Ba wani show da za a kira jarumi kowa ya bashi miliyan 1 a arewa, babu. Wala babu, in dai show ne. Duk wanda ya ce maka ana bashi zai faɗa ne dan yayi packaging, amma biki har miliyan 10 ma za a baka. Amma dai show in an haɗa wanda za su haɗa show ɗin wanda suka san ka ne. Ana tare kaga irin ya kamata dai So muke mu fara abin ya kafu saboda kaga ku ne ku ne.
Maybe ma akwai 'yan fakewa da award. Akwai 'yan fakewa da award.
To akwai wanda ma award za su ce za su yi.
Eh, sai a ce da Allah wallahi muna son za mu baka award ne a gurin nan.
To idan ka ga mun karɓi miliyan 1 ko miliyan 2 a show, to Nijar muka tafi, Cote d'Ivoire, Kamaru, Ghana, amma dai a ƙasar mu Najeriya daga 500 600 ne.
To amma kana ga me yake kawo wannan matsalar ta rashin biya da kyau?
Kuɗin mu ba shi da balin ma da yanzu. To yanzu su irin su Nijar ɗin da kake faɗa, irin su Kwatano, in aka gayyace ka show, idan aka ce an sa jaka 10, 1,000 su ce ko? To mu kuma 1,000n mu a nan ba kowa ne ma za ka sa show 1,000 ya shiga ba. To yanzu idan ka sa show aka ce jarumi zai je, an ba shi miliyan 1, sai mutum in aka ce 1,000 ɗaya, mutum nawa ne za su shiga a mai da 1,000 ɗaya, a mai da miliyan 1? Sannan akwai organizer, akwai 'yan sanda, akwai kuɗin show, sai mutum ya yi wajen miliyan 5. To a dubu ɗaya ɗaya kuma ba ma 1,000 ma ba kowa ne zai iya shiga ba.
Su ma ga su ma ga kuɗin event center ɗin da suka kama. Akwai dai a lot of expenses haka.
To ko 'yan kudu da suke zuwa su haɗa show su samu kuɗi, ai ba kuɗin ticket ba ne, ai tebur ne ai yake kawo kuɗin. Maybe a cikin gurin show ɗin za a ce wannan VIP tebur ne, an sai wannan tebur ɗin miliyan 5. Ka gane ai giya ce bata fita miliyan 2 ba, amma za a yi packaging ɗinta ta zama miliyan 10.
Za a za.
Su kuma akwai manyan su wanda su suna son ci gaban wa'annan talented ɗin, sai a yi miliyan 200 ma. Kaga za a iya kawo celebrities a bashi miliyan 10, miliyan 10 ko? To mu fa mu ba ma shan giya a nan. Ba za a zo a samu tebur a ce za a to shi ne ai ba wani tebur da za a yi wai na naira na lemo da za a kawo shi a ce an kashe miliyan 1 ba.
Mm.
Yanzu duk ko Gusto yanzu ka je ka ci abinci ka kashe miliyan 1 sai mai gidan ya gaisa da kai mu a Kano. Wallahi gobe in ka zo jibi ma sai ya ce you are welcome sir.
Eh,
Amma irin su can ka kashe wata miliyan 1 ko kal ba ma musamman ka kashe ka fita ba.
gaskiya ne. Masha Allah, masu kallon mu a kuna ganin yadda muke tattaunawa da Garzali Miko, kuma yana ba mu maganganu masu kyau masu ma'ana wanda na san za su taimaki mutane 'yan baya wanda za su shigo masana'antar Kannywood da kuma wanda suke sha'awar shiga harkar acting.
To shi ne.
Ni a yadda na fahimci bayaninsa, abu ne da ya kamata mutum ya tsaya ya nazari da kyau, ya san kuma ya zai yi, ya san kuma ta inda zai fara. Garzali, a cikin maganar da ka ɗauko akwai abin da na yi observing. Akwai fina-finai da ka fara yi naka na kanka na kamfaninka, musamman kwanan nan akwai wani series da kai mai zafi wanda kuma an tara mabiya sosai, wanda na ɗan manta sunan fim ɗin, amma dai Ruky Alim tana tayar maka da hankali, ta hana ka eh, ta hana ka zaman lafiya, ta hana ka zaman lafiya da matarka sosai, don na bibiyi wannan fim ɗin sosai.
Inda rai akwai, inda rai akwai kaddara ta, akwai rudani, akwai zagon ƙasa. Eh, gaskiya ne ai
Wannan fina-finan kana sa su a Facebook channel ɗinka ne ko kuma a iya YouTube channel ɗinka ake iya samu?
Eh to gaskiya yanzu Ana iya samun sa a YouTube, ana iya samun sa a Facebook. Kusan yanzu content ɗina ma zan dawo da su duka Facebook, saboda ba mu da kuɗi fa. Sorry fa 'yan kallon mu fa, ba mu da kuɗi. Dole sai mun kai inda za mu samu kuɗi. Celebrities ɗinmu na nan arewa muna fama da rashin kuɗi fa. Saboda yadda kuke so mu zama ba za mu iya zama ba gaskiya, sai muna da kuɗi. Ku kuna so mu zama standard, za ka ji ana ai ba mu da standard, ba mu da kuɗi ne. Idan da da kuɗi mun fi kusan mu zama standard. Ba wani ɗan adam da baya son ya zama standard, babu shi.
Production yana buƙatar Production yana da buƙatar kuɗi sosai.
Yana bata kuɗi. Ku kuma gaskiya kawai son mu kuke a baki, ba ku iya taimaka mana. Ma'anar taimakawa ba wai ku ɗau kuɗin ku ku ba mu ba, ba ma so, ba wanda yake so ka ɗau kuɗi ka ba shi haka kawai. Amma abun mu ba ku ɗaukar sa da muhimmancin da in mun sa inda za mu samu kuɗi ku je ku kalla. Yanzu akwai wanda in ka ce shiga YouTube gani yake shi ai ya shiga, to bature ne fa YouTube, ka kai bature wayewa ne.
To amma yanzu kamar da aka samu manhajar Facebook suka yi monetizing, kuma ba don kuma saboda 'yan Najeriya zaman da su ma su daina shan wahala a content ɗin da suke sakawa. Me wani irin jan hankali za ka yi wa duka 'yan masana'antar Kannywood, musamman wanda ba san menene Facebook ba, akan su dawo da content ɗinsu kan Facebook, saboda akwai 'yan satar fasaha suna nan da yawa wanda suke ta ɗaukan fina-finai da abubuwa na Kannywood suna ta cire kuɗi, ku ba kuma sani ba? Wani irin jan hankali za ka yi wa 'yan Kannywood?
To wallahi Tubeless, yan Kannywood da kake gani, wannan harkar ta Facebook da kake gani an yi monetization na yanzu, wallahi duk sun sani. Kawai ka bar ɗan Kannywood. Kaga wannan harkar Facebook ɗin da kake gani yanzu, ka ba ta shekara ɗaya, na rantse da Allah sai ka ce Kannywood ne ma suka sa aka yi monetization. Ai su wuyarta su waiwaye abu. Ko YouTube shekara nawa ana yi, amma da suka waiwayi YouTube sai da suka kawo ƙarshen sa, kai ka gani. Ka bar ɗan Kannywood. Wannan Facebook ɗin ni yanzu na san sama da mutum miliyan 1 a Kannywood wanda za suka fara. Kuma wannan content ɗin da kake gani da za a je a Facebook, ɗan Kannywood baya buƙata a platforms wai ka ce masa wai bai san abu ba. Kawai sai dai in ba zai ba. Kamar fa kai ne a kasuwa ka ce baka san kawai China sun ƙirƙiri wata shadda da za a kawo ba in kana kwari. Ko kuma ka ce kana singa baka san wai BUA yayi wata sabuwar shinkafa ko taliya ba. Duk yadda kake tunanin yan Kannywood game da platform sun san komai. Kawai su dai ka ƙyale su, za ga suna ta ɗan jan kafa a lokacin abin bai yi ba, amma in suka hau kansa to sai sun mai da shi ma irin yanzu fa ko Lagos da suke da ake wannan menta ɗin, ko menta yanzu a Najeriya da Kannywood suke ji. Kaga dai me ake cewa, kaga dai ya kamata a ce 'yan Lagos duk yadda kake tunanin suna da ƙarfi a YouTube, wallahi mun fi ƙarfinsu. Domin AdSense tun daga America suka turo aka zo aka yi meeting a Kano. Suka turo, ai Rahama Sadau yanzu tana under office ɗin tare da su Netflix da su waye. To wakilin AdSense na duniya sai da ya zo Kannywood. Saboda me? Yadda suka ga yadda ake tara, ka gane irin a sati mutum miliyan 1 su kalla abin ka, duk da 'yan kudu suna da irin wannan mutum miliyan 5 ma gashi nan, ka gane irin wannan. Amma mu muna da yawan mabiya, kuma muna da in muka durfafa abu kawai ka bari.
Tunda akwai masu channel da yawa.
Wannan Facebook ɗin da kake gani, wannan Facebook ɗin da kake gani, ka san me yasa kaga kamar mutanen mu ba sani ba? Monetization ɗin ne bai gama hawa ba, bari ka gani ya gama hawa na mutanen mu. Ai criterial ɗin ake ta ciccikewa yanzu. Bari ya hau ka gani, zaka ga ruwan kwanta. Ka gane ai, zaka ga kana ta labarin irin ai wasu bari ya hau ka gani. Yanzu ni shekara ta nawa sai da na dage sai da aka gyara Facebook ɗina ya dawo. To wallahi akwai iri na sama da mutum 200 da suka sani yanzu suna nan suna ta gyara gyara. Ai mun san ba mu da kuɗi kuma kuɗin muke nema. To mun samu hanyar da za mu samu kuɗi. Ɗan Kannywood ne zaka ce masa ga hanyar da za a samu kuɗi ya ƙyale, musamman akan sana'arsa. Ai shi ɗan Kannywood ko da za ga an ebe mu mun tafi wajen siyasa yari, wallahi ɗan Kannywood zai yi fim ya samu 1,000, wallahi an ka kira shi siyasa ta 10,000 ba zai je ba. Shi ɗan Kannywood yana son ya samu kuɗi a fim. In dai ka ga ya tafi guri bai samu, ai ya bar Kannywood ya tafi wani guri, to babu kuɗi a gurin a nan ɗin Kannywood ɗin.
Ko kuma aiki ya ɗanyo baya haka kaɗan.
Eh, saboda babu abin kamar kai ne, babu abin da ka fi iyawa ka samu kuɗi hankalinka kwance. Idan yanzu Kannywood tana kawo wa jarumi ko producer miliyan 100, idan ɗan siyasa zai iya kiran ɗan Kannywood ya bashi kuɗi ya je, Allah ya ƙona ni ka ji na maka wannan rantsuwa. Duk gurin da kaga an ja shiriya ta fito bashi da kuɗi ne, amma in dai yana da kuɗi ba zai je ba. Kuɗi muke buƙata, kuma in Allah ya da kamar yadda kai magana za a samu ɗin.
To alhamdulillah.
Eh.
Amma kafin mu rufe, Allah ya ba da nasara an samu cikakken MD a karo na farko A Nigerian Film Corporation, wato Sarki Ali Nuhu mai gidanmu baki ɗaya. Ya kake gani a masana'antar Kannywood, wani irin jin daɗi kuke nunawa lokaci ya da za ku samu alfanu da wasu abubuwa da dama kafin Allah ya yi lokacin da za a gama da wannan mulkin?
To gaskiya dai dama ka san shi mutum ne wanda ko ba mulki yana taimakawa na ƙasa da shi. Kuma kamar yadda yake gaya mana muna tare da shi a yi haƙuri, akwai abubuwan da shi baya so ya ta karɓar kuɗi yana bi, akwai abubuwan da yake so ya empowerment ɗin mutanen mu. In ya empower ɗin mutanen mu za mu samu damar da za mu samu jari kamar yadda ake magana. Yana ta ƙoƙari. Ka san kuma wannan gwamnatin tasu dama duk da dai ni a sama Atiku nake yi ko kuma Kwankwaso ma zan ce nake yi, ni ba ka gane ai. Wallahi gwamnatin tasu ta zo a rikici amma yana ta ƙoƙari.
Eh,
Gwamnatin tasu ce ta rikici. Ba kowace ministry ce take da gatan da za ta iya nemar abu a federal government direct ta samu lokaci guda ba. Ka gane? To gwamnatin tasu ce a ɗan rikici amma yana iya bakin ƙoƙarinsa kuma na san me yi ne zai yi.
Zali, shirin ya zo ƙarshe kuma alhamdulillah mun gode sosai da muka samu lokacinka da kuma time ɗinka. Insha Allah kuma lokacin da muka ga ya dace mu ƙara gayyato ka, za mu ƙara neman time ɗinka insha Allah. Ban sani ba ko kana da abin da kake so ka faɗa a ƙarshe kafin mu sallama.
To mu ba abin da za mu ce da masoyan mu a koda yaushe sai godiya. Yadda kuke ta dakon soyayyar mu ba mu san ku ba, ba ku san mu ba, haka kuke ta yi ba dare ba rana. To muna godiya Ubangiji Allah kuma a taku sana'ar ya dafa muku ya ba ku abin da kuke nema. Saboda mutum ne zaka ga baka san shi ba amma kullum kai yake ƙauna babu dare ba rana, to kai ma sai kai masa fata a tasa sana'ar. Shine kawai abin da za mu ce da masoyan mu, sannan kuma ku yi mana abubuwan da za mu samu kuɗi, shine kawai. Mun gode.
Amma ya kamata ka gaya musu sunan channel ɗinka na Facebook domin ya zama na cewa an yi ruwan following fatatatataran da muka saki wannan abu.
To channel ɗina ni platforms ɗina duka suna ɗaya ne, Garzali Miko ne, ban taɓa canja suna ba. Eh, zaka ga dai akwai kowanne platform, in ka shiga TikTok za ka ga suna da yawa, in ka shiga Facebook. Amma ya kamata mutane su gane ni duk ban sa musu green ba. Abin da ya sa ban sa green ba, ban yi ba a yi verifying ba, duk seta su nake lokaci ɗaya nake so in yi duka. Amma akwai followers ɗin da kai ka gani ka san wane ne. Sannan abin da za su riƙa duba recent post shi yake taimaka ka gane wane waye. Misali yanzu kamar muna fim ɗin Gidan Sarauta, ka san Garzali Miko yana son ɗin Gidan Sarauta, akwai post ɗin da ka gani ka san wannan page ɗina ne.
Ba a daɗe da yinsa ba.
Eh, shine kawai. To shine kawai duk Instagram Garzali Miko, Facebook Garzali Miko, Twitter Garzali Miko, YouTube Garzali Miko, TikTok ko ina ni Garzali Miko ne. Banki ma yanzu rigima da nake ta yi su mai da ni Garzali Miko sun ce Mika'ilin nan dai haka za a bari. To ya zan yi?
Wai me yasa kake son kuɗi ne? Na ji kana ta magana kuɗi, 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 kuɗi. Gashi za mu rufe ma kana magana banki su mai da wannan. Me yasa kake son kuɗi?
Wallahi ina da ɗa ne kuma ina so zan masa ƙanwa ko ƙani. To yaran yanzu in ba kuɗi ba za su rayuwarsu ba za ta inganta ba. Wallahi shine dalili. Ina son su ilimi ne, shi irin ilimin da ake yi yanzu kuma gaskiya sai da kuɗi. Gwamnati ba za ta iya ba wa 'ya'yana ilimin da nake so ta in samu su samu.
Kamar wani irin ilimi kake so samu?
Bauxite kowanne
Kana so ka kai su irin makaranta ne mai tsada?
standard makaranta kake so ɗanka yi, duk talaucinka yanzu ai in kana so ɗanka yi makaranta ai dole sai ka kashe kuɗi. Gwamnati ba za ta iya ba wa ɗanka ilimin daga
Amma ya sunan ɗan naka ne? Na kana son sa sosai.
Ansar Muhammad Awal Ansari. Eh.
Amma me ya jawo soyayyar? Sunan mahaifinka ne ko mahaifiyar matarka ko?
To sunan wanda ya riƙe ni ne ƙanin mahaifiyata. Amma dalilin da ya sa nake son sa saboda ka san akwai gaman jini, za ka ga kawai kana son ɗanka. Ɗana yana so na shi ya sa nake son sa.
Masha Allah.
Don yanzu bana gari na san ba zan taɓa koma zan ga sai na gan shi a zauce da babarsa ɗin, amma ina ganin yanayinsa kawai da na bar gari kawai shi tunaninsa gatansa ya tafi, haka yake nuna.
Tun yana ƙarami.
Tun yana ƙarami ina zuwa zan gan shi a zauce. Akwai wasu ɗan tallafi wanda ni kaɗai ne da ka gane ina zuwa zan gan shi a zauce wallahi. Shi ne kawai.
Kai, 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 kai. Allah ya baka kuɗi ka sa shi a makaranta mai tsada, babban makaranta, kuma ya ɗaukaka shi. Allah ya sa baka mutu ba da ranka. Ka ga abin da kake so ya zama. Saboda duk abin da mutum ya yi niyya ta alkhairi wallahi Allah yana dubawa. Kuma confidence ɗinka a kansa shi yasa nema wannan tambayar. Allah ya dafa maka. Masu kallon mu, a haka muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da babban jarumi a masana'antar Kannywood, wato Garzali Miko. Muna godiya sosai. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Ban gaya maka wani masoyinka ba wallahi, a ofis ɗina yake ɗan canji.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, a rana sai ya kunna waƙa ka sau 100.
To ai shi ɗan canji.
Complete computer sa waƙoƙinka ne.
Shi ɗan canji fa kamata ya yi fa ka sa ya zo ya ɗan ba da wani abu fa. Magana ta gaskiya, ɗan canji ba kuma kai ta sa waƙa ba ɗan canji. Ɗan canji ba fa maganar ka ba da waƙa ya zo kai ta sa waƙa ba ɗan canji ya ba da wani abu.
A wallahi masoyinka ne.
To zan zo kai mun hoto wallahi guda 50 ni da matata. Kawai shi ne da ansari na.
A to on behalf ɗan canji, on behalf ɗan canji, ni na yadda.
Eh, eh.
Duk sanda ka shirya ka kawo Ansari da matarka, za a muku family pictures a BIP kyauta.
To shi kenan, na gode ƙwarai da gaske.
Eh, albarka ɗan canji insha Allah.
To shi ne ɗan canji, kaga ka ci albarka, na ci albarkaci ni ma a gurin mai gida. Amma ɗan canji kuma kawai shi kenan, haba ɗan canji. To shi ne ai. To na gode ƙwarai da gaske.
Muna godiya sosai.
Aha.